Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanku da kasancewa da mu a daidai lokacin. Sunana Muhammad Dokin. Sai zaɓi shirin inda muke tare da malamin mu a Sheikh Adam Tayyib. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shigowa cikin shirin namu. Inda shirin namu a yau zai tattauna ne akan batutuwan da suka shafi sallar Idi, inda za a fara tambayar ta farko wanda nake son za mu yi malam. Malam, muna sa mana bayani menene sallar Idi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma inni as'aluka albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lam. Bayan haka, ƴan uwa masu kallon mu da sauran mu a wani lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
A yau muna yinin Litinin 8 ga watan Zulhijja shekara ta 1444, wadda kuma shine zo daidai da 26 ga watan 6 miladiya ta 2023. Wato a taƙaice abin da ake cewa sallar Idi wata sallah ce wadda musulunci ya tsara sanadiyar ya tarar da kowace al'umma gabanin zuwan musulunci suna bukukuwa irin nasu, kamar yadda ake da bukukuwa na Nairus, da bukukuwa da ake yi a zamanin Fir'auna, da bukukuwa da mutane daban-daban suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Madina ya tarar da mutanen garin Madina suna yin wasu bukukuwa nasu, kamar da Shaukani faɗa a cikin Sail Jarrar cewa mutanen garin Madina suna yin wasu bukukuwa guda biyu irin nasu na al'adu da gargajiya, kuma sun tsara bukukuwan ne gwargwadon yanayi da suka ga suke da shi a cikin shekara da kuma irin sanyin gari a wani lokaci. Sai suka tsara kowane lokaci idan shekara ta zagayo a wani lokacin za su dinga yin wasu bukukuwa kamar abin da muke cewa festival mu yanzu. Akwai na al'adu daban-daban da ƙabilu daban-daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mutanen garin Madina, Allah madaukin sarki ya canza muku wayannan bukukuwa guda biyu da kuke yi da ididdika guda biyu, shine Idul Fitr wa Idul Adha, shine idin layya da kuma idin azumi. Malamai suka ce kuma Allah madaukin sarki ya tsara idi ya kasance ne a bayan ibadu masu girma. Shi idin karamar layya, idin karamar sallah ya biyo bayan gama azumin watan Ramadana da musulmai suka yi ne. To da yake sun gama azumi kwana 20 da kwana 30, to sai aka ba su dama washe garinsa da wata ya ƙare, ran da wata ɗaya ga wata zai kama, to sai aka ce su yi wannan idi don su samu walwala na wannan ibada mai girma da suka gabatar. To shi ma kuma hakan nan Idul Adha, idin babbar sallah, shi ma Allah ya tsara ne saboda manasikul hajj, aikace aikacen aikin hajji da alhazai da ke garin Makka suka wani ibada mai girma. To mu ma kuma sai aka ce mu da muke gida mai wannan idin saboda an gabatar wata ibada mai girma ma Ubangiji. To wannan a taƙaice shine abin da ya kawo sallar idi cikin addinin musulunci, wallahu a'lam.
To tambayar mu ta biyu, malam, muna son mana bayani kan hukunce-hukuncen sallar Idi.
To hukunce-hukunce da ke kan sallar idi shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana cewa dukkan mutumin da zai yi sallar idi ana so son samu ya zamanto ya sifanta da wasu ababai shi a karan kansa, shin wannan namiji ne ko mace. Ana so idan mutum, musamman idan sallar a ƙaramar sallah ce, ana so mutum idan ya tashi da safe ya ci dabine hakan nan mara ko uku ko biyar ko bakwai kafin ya tafi sallar idi. Amma wannan kuma babu shi a sallar layya. Ita sallar layya ba a so mutum ya ci abu, so ake sai ya tafi sallah, ya tafi masallaci, ya yi sallar idi, ya dawo gida, ya yanka abin layya. Sai idan Allah ya bashi abin layya ya yanka, ya dan ci wani abu a jikin wannan abin da Allah madaukin sarki ya bashi. To sannan kuma ana so idan mutum zai yi sallar idi ana so ya sa kaya mai kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi Abbas yake cewa manzo Allah ya mana umarni an nalbasa atyaba ma najid. Manzo Allah ya mana umarni mu sa kaya mafi kyau wanda muke da shi, sannan mu sa turare mafi kanshi da muke da shi, sannan kuma idan layya zami mu yanka abu mafi tsada. Sannan ana so idan mutum zai tafi sallar idi an fi so ya tafi ta hanya daban, ya dawo ta hanya daban. Sannan kuma ana so mutum idan zai tafi ya dinga kabarbari a lokacin tafiyarsa har zuwa ya dawo. Wannan kaɗan daga cikin hukunce-hukunce wanda suke da alaƙa da ita ranar sallar idi. Wallahu alam.
To tambayar mu ta huɗu, malam, ya ake sallar idi biyu?
To sallar Idi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai sallar Idi, kai tsaye yana zuwa masallaci. Ruwayoyi sun tabbatar da baya yin nafila kafin ya sallar Idi, kuma baya nafila bayan ya gama sallar Idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa masallaci, abin da ake shine sahu ake tayarwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kabbara, in ya kabbara harama, a bayan kabbaran harama zai yi kabarbari guda bakwai. In kaɗa ta kabbara harama sun zama guda takwas kenan. To sannan zai yi karatu a raka'ar farko, wani lokaci yakan karanta a suratul Qaf bayan ya yi karatun Fatiha da suratul Qaf. A raka'a ta biyu kuma idan ya tashi zai yi bayan kabbarar ɗagowa zai ƙara kabarbari guda shida. Wannan kabarbari guda shida ɗin in ka haɗa da kabbarar ɗagowa sun zama kaga guda bakwai kenan. Yau to a bayan nan wani lokaci kuma sai ya karanta iqtarabati sa'atu wa shaqqal qamar. A wata riwaya kuma ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi Fatiha a kabbara farko yana karanta sabbis rabbikal a'la. Sannan a kabbara ta biyu kuma bayan a raka'a ta biyu bayan manzo Allah ya kabbar barin nan guda bakwai da kabbarar ɗagowa, manzo Allah yakan karanta hal ataka hadithul ghashiya. To wannan shine siffar sallan Idi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, raka'a biyu ne kacal. Na farko ga abin da za a yi na kabarbari guda takwas da kabbarar ɗagowa. Na biyu kuma za a yi kabarbari guda bakwai da kabarbari guda takwas da kabbara harama. Na biyu kuma za a yi kabarbari guda bakwai da kabbarar ɗagowa. Idan mutum na so zai iya karanta a raka'ar farko bayan ya karanta Fatiha zai iya karanta iqtarabati aqaf, a raka'a ta biyu karanta iqtarabati satun shaqal qamar, ko kuma a raka'a ta farko ya karanta sabbi isma rabbikal a'la, a raka'a ta biyu ya karanta hal ataka hadithul ghashiya. Wannan shine siffar sallar Idi, wallahu a'lam.
To tambayar malam shine a ina ya kamata a yi sallar Idi?
To abin da ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sallar Idi ba a yin ta a masallaci, duk da girman daraja da masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa salatu fi masjidi hadha afdalu min alfi salati fi ma siwahu. Manzo Allah ya ce yin sallah a masallaci na wannan na Madina, manzo Allah ya ce yafi falala akan sallah a masallacin da ba wannan ba da ninkin lada 1000. Amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallar Idi yana fita daji ne, ya fita sahara, a samu wani farfajiya fili fayau, a can ake yin sallar Idi. Da haka malamai suka ce idan har masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin falala da miza da martaba da yake da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin sallar Idi a cikin sa, a daji yake zuwa yayi ko a farfajiya ko a fili, to yin ta a fili ya fi akan yin ta a masallaci. Amma banda masallacin harami, shi yana da wani hukunci daban da sauran wasu wajaje da ba shi ba. Al'umara, khalifofi da aka yi da shugabanni da aka yi wadda suka yi riƙe garin Makka, ba a taɓa rawaito wanda daga cikinsu yana fita daji yana yin sallar Idi ba. Dukkan su yawanci an rawaito cewa suna yin sallar Idi ne a cikin harami, saboda shi ne gurbi mafi albarka, gurbi mafi girma, gurbi mafi daraja a ban ƙasa. To idan a cikin harami ne, idan a garin Makka ne, to ita ba magana a tafi daji, ana so a yi ta ne a cikin masallacin harami. Amma in ban da garin Makka, to ko ina kuma an fi so a fita waje a yi ta. Allahumma illa malamai suka ce sai idan an samu uzurin ruwan sama ko tsoro ko wani sanyi mai tsanani wanda zai cutar, ko wani uzuri cikin uzurruka wanda zai iya sa ba zai yi a fita daji ba, a fita filin Allah ba, to anan babu laifi a zo a yi ta a masallaci saboda larura. Daga larura ta kau kuma, to kuma za a maida ta a cewar inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsara. Da aka yin ta a daji a filin Allah da ke wajen gari shine sunna, ba yin ta a masallaci ba. Wallahu alam.
A tambayar mu ta biyar malam, wasu abubuwa ne ake so a yi a Idi?
To ababai da ake so mutum ya lazimta a ranar Idi, ɗazu mun faɗi wasu daga ciki, ƙari a kansu. Ana so idan mutum zai tafi masallaci sallar Idi, ana so idan idin ƙaramar sallah ne, ana so tun daga ran da aka ce an gama azumi, an ga wata, an ga watan Shawwal, to ana so mutum ya fara kabarbari. Litukabbirullaha ala ma hadakum. Ana so mutum ya fara kabarbari har zuwa washe gari a tasuwa Idi. Shi daga nan kabarbarin sa ya riga ya ƙare. To amma idan har babbar sallah ce kamar da take gaban mu jibi, to ita kuma ana so mutum ya fara kabarbari ne daga wayewar garin ranar Arafa. Kenan gobe ranar talata kenan gobe za a hau Arafa. To daga alfijirin Arafa ya fito ake so mutum ya fara kabarbari, ba zai daina ba har sai 13 ga wata yayi, rana ta faɗin 13 ga wata kenan ƙarshen ayyamu tashrik. Zai yi ranar 9 ga wata, 10 ga wata, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata. Da haka daga ran da aka ce asbahin Arafa yayi zai fara kabarbarinsa har zuwa 13 ga wata.
Na Zulhijja, idan rana ta faɗi to wannan kabarbari sun riga sun ƙare. To sannan kuma ana so mutum ya zama ya nemi kaya mafi kyawu da zai sa domin ya tafi. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da wani alkyabbarsa haka nan da aka yi ta daga bulu. Manzala idan zai tafi masallaci yakan sa. Idan mutum yana da sabon kaya, an fi so ya sa sabon kaya. Idan bai da sabon kaya, to duba kaya mafi kyau. Hujja nan malamai suka ce akwai ruwayar da ke cikin Sahihain, hadisin Sayyidina yana Kitabul Masajid, yana Sahih Bukhari Kitabul Masajid, hadisin Sayyidina Umar. Annabi ya je kasuwa ne, sai ga wani yadi mai kyau na alhari da ana sai da shi, sai ɗauko ka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ga wannan ka siye shi ka dinga sawa idan zaka tafi idi ko kuma idan kayi baki. Manzo Allah sai ya ce a inna ma yalbasu hadha man la khalaqa lahu. Manzo Allah ya ce ai wanda kaga yana sa irin wannan kaya sai namar wanda baya da dabo a lahira ne. To wannan yana cewa kenan ana so ranar idi mutum ya sa kaya mai kyau. Sannan kuma ana so a fitar da kowa da kowa a ranar idi, da mata da yara da manya da tsofi da kowa da kowa. Ummu Atiya take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu fidda mata wadda suka kusa balaga, mu fidda amarai, mu fidda budurwaye, mu fidda tsofi, kai har ma mace mai jin al'ada ita mu fidda ta, mu tafi idi gaba ɗaya da su, su je su halarci sallar idi. Wanda suke jinin al'ada sai su koma baya su halarci alkhairin da yake wajen da kuma addu'ar musulmai. Da haka wannan daga cikin ladubba da ake so mu musulmi mu lazimta a ranar idi insha Allah, daga tafiyar mu har zuwa dawowar mu. Wallahu a'lam.
Tambayar mu ta shida, malam, menene hukuncin idi?
To hukuncin idi, malamai suna da maganganu guda biyu game da hukuncin idi. Wasu malamai sun tafi akan cewa sallar idi sunna ce, sunna ce mai ƙarfi kenan, sunna mu'akkada, wadda galibi hujjoji malaman da suka tafi akan cewa sallar idi sunna ce ba su da ƙarfin dalili sosai sama da akan hujjojin wanda suke ganin cewa wajiba ce. Wanda suke ganin wajiba ce, wannan fahimta ta tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa malamanmu na baya-baya. Saboda Allah madaukin sarki yana cewa fasalli li rabbika wanhar. Allah na cewa kai sallah ga Ubangijinka sannan ka soke dabbarka. Kaga fasalli li rabbika suka ce umarni kai sallah ga Ubangiji na sallar idi, wanhar sannan kai layya. To sannan kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisin da makarantar na Ummu Atiya, manzo Allah take cewa umirna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu, amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu fitar da dukkan mataye da kowa da kowa. Suka ce to idan ba wajibi ba ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai ce a fitar da kowa da kowa, da mata da yara da zawarawa da ƴan mata da mai har ma mai jinin al'ada ba. Kaga girman ta yasa Annabi sai ya ce a fitar har da mai al'ada. Sannan kuma ba a taɓa rawaitowa kowa da su ɗaya iya rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sallar idi ba. Da haka iya shekaru Annabi sallallahu alaihi wasallam daga farlanta sallar ibadar idi, kowace sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fita da sahabbai. Sannan abu na gaba malamai suka ce wani abu da ke nuna sha'air cikin sha'airuddin, yake nuna alama babba cikin alamun musulunci wadda suke kina addinin musulunci yana ɗaukaka, yana da daraja, yana da girma. Shi yasa ake so kowa da kowa ya fita, kafirai su ga yawan mu, wadda ba musulmi su ga yawan mu, wannan yakan ƙara ɗaukaka addinin musulunci. Da haka magana mafi inganci malamai suka ce wajiba ce. Da haka wadda ya je idi zai samu lada, wadda bai je ba kuma an ba da wani uzuri mai ƙarfi ba ko kuma larura mai ƙarfi ba kamar jinya ko rashin lafiya ko tsoron hanya ba, to suka ce na da zunubi a wajen Allah. Da haka magana mafi inganci da malamai suka rinjayar, sallar idi wajiba. Shine ikhtiyar Ibn Taymiyyah a cikin Majmu' Fatawa, shine ikhtiyar Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, kuma shine ikhtiyar na Abu Ammar al-Misri a cikin Fiqhul Muslim. Duk sun tafi akan cewa sallar idi wajiba ce. Kuma shine ikhtiyar na Shaukani a cikin Sailul Jarrar, shine ikhtiyar na An-Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab. Wallahu a'lam.
A tambayar ta bakwai, akwai faɗakarwa ne da ake so musulmi su yi wa juna, misali kamar nuna wa juna farin ciki da dai sauransu hakan nan.
Akwai magana da aka samu daga magabata cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa tabi'ai, a ranar idi sukan wa junansu murna, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal, ko taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana ibadan mu da mu da ku. Wannan an samu bai da hadisi ƙwaya ɗaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da magabata sun kasance suna wa junansu. Imam Ahmad ibn Hanbal yake cewa wannan gaisuwa da muke wa junanmu, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana, yace wannan bai da wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma aiki ne wanda magabata sun kasance suna yi. Da haka wanda ya ga zai yi, ya ce yana da magabata wadda sun yi, wadda yake ga zai bari kuma yana da hujjar bari dan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba.
Imam Ahmad yake cewa ni dai ba zan fara wa mutum ba, amma idan mutum kuma ya fara mun to zan maida masa, amma ni dai kan ba zan fara ba saboda bai da nassi zuwa ga Manzon sallallahu alaihi wasallam kai tsaye. Da haka idan mutum ya an yi masa to babu laifi, zai yi amsawa. Idan ba a masa ba kuma in bai fara ba babu laifi, saboda dama ba wani abu ne da aka jingina shi zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba. Amma magabata na ƙwarai sun kasance suna yi, wallahu alam.
Na'am. Tambayar mu ta takwas shine, shin malam yana halatta ga mata su yi waƙa ranar Idi?
Eh, akwai ruwayi da aka samu daga Nana Aisha radiyallahu anha, wata rana take cewa ranar sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida bayan ya dawo Idi, sai ya samu bakin ƙofar dokin ƙofa haka ya kwanta. Da ya kwanta sai ya rufe fuskarsa da mayafi, ya juya ya ba wa tsakar gida baya, kenan yake kallon garin ɗaki. To sai wasu 'yan mata guda biyu suka shigo gidan Nana Aisha dana suke waƙa. Da suke waƙa sai na Abubakar Siddiq sai ya shigo yake koran su. Manzo Allah sai ya buɗe fuskarsa yake cewa da kuma ya Abubakar, ya ce Abubakar ka ƙyale su, li kulli qaumin idun wa hadha iduna. Yace kowane mutane suna da idin su, to mu kuma wannan shine ranar idin mu, da haka a bar su yi abin su. Sai manzo Allah ya juya ya ci gaba da kwanciyarsa. Tace amma daga baya ya dan kori yaran haka. Wannan yake nuna cewa kenan mata sukan yi waƙa irin tasu suya su da babu wani a wajen, kuma bai saba wa shari'a ba abin da suke faɗa a waƙoƙin. A sannan akwai riwayar Nana Aisha take cewa wata rana mutanen ƙasar Habasha, mutanen Ethiopia, sun zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za su yi wasa irin nasu na al'ada, wasan harbin kibau. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bakin ƙofa ya tsaya, tace sai na zo na dafa kafaɗar manzo sallallahu alaihi wasallam. A wata rana na daura haɓata akan kafaɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina kallon wannan wasan da suke na harbe harben masu ƙanana, ina kallo har can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min na gaji, na ce mishi ina gaji. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hannunsa ne kuma na koma gida. Take cewa wannan zuwan da mutanen Habasha suka yi suke yin wannan wasan a ranar sallah ne. To kaga wannan yake nuna kenan ana yin wasan sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wasan da bai saba wa ƙa'idojin shari'a ba. Da haka mata ma suna yin kiɗe-kiɗen su irin yadda al'ada ta tanadar, wadda a cikinsa babu sabon Allah, babu batsa, babu rashin mutunci a ciki, babu tsaraici, babu maza a wajen. Wannan riwaya ta tabbatar da babu tsakanin su ya su mata su yi, ba a yadda da maza a wajen ba. Wallahu alam.
Malam, tambayar mu ta tara shine yaushe ake fara kabarbarin Idi?
To kabarbarin Idi, idan sallar ƙaramar sallah ce, ana fara kabarbarinta ne daga ran da aka ce an ga watan Shawwal. To daga magariban nan za a fara kabarbari har zuwa washe gari a tasowa Idi. Daga an tasowa Idi shikenan kabarbarin ta ya riga ya ƙare. Amma ita babbar sallah ana fara kabarbarinta ne daga dolo fajr yawmi Arafa, daga dagowan fijir alfijir na ranar Arafa, to za a fara kabarbarin kuma ba za a tsaya ba har sai akhir ayyamut tashrik, har sai ƙarshen 13 ga watan Zulhijja ya kai na rana ta faɗi ranar 13 ga wata. Idan rana ta riga ta faɗi to shikenan shi ma kabarbarin ya riga ya ƙare. Shine tukabbirullaha fi ayyamin ma'adudat, ku ambaci Allah a wasu kwanaki ƙididdigaggu. Ayyamin ma'adudat malamai suka ce shine ayyamut tashriq, ayyamul ma'lumat kuma shine 10 na Zulhijja. Dan haka ana so a ambaci Allah madaukin sarki a ayyamut tashriq nan sosai sosai. Wallahu a'lam.
Tambayar mu ta 10 malam shine, shin kawarwarin da ake yi bayan sallolin farilla, liman yana yi ma wasu suna yi, yana da asali?
Eh, abinda Allah madaukin sarki ya ce mu shine mu ambaci Allah maɗaukin sarki a kwanaki ƙididdigaggu, su ne ayyamut tashriq nan, 13 daga 10 ga wata har zuwa 13 ga wata. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sunnarsa shine a bayan sallolin farilla akan yi wannan kabarbarin, amma ba wai limami yana yi mamu suna yi ba. Kowa zai wa kansa ne. Shi liman zai wa kansa, mamu za su wa kansu. Ba a rawaito a zikrul jama'i ba. Kenan ba a rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi sahabbai suna yi an haɗa baki ana yi ba a rawaito nan daga manzon Allah ba. Kuma manzon Allah ya cewa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, duk wanda ya aikata wani abu wanda baya kan tsarin karantarwar mu to an maida masa kayansa, Allah ba zai karɓa ba. Da haka abin da shari'a ta tsara shine a kowa zai wa kansa, liman zai na wa kanshi, mamu za su na wa kansu, ba wani zai na faɗa wasu suna faɗa ba. Da haka kowa zai wa kanshi. Na malamai suka ce shi wannan zikirin ana so a yi shi kafin a fara azkar Na dubur salawatul maktuba. Kafin a fara azkar da ake a bayan sai na farilla ake so a yi shi tukunna a wannan kwanakin ayyamu tashriqin, sai an gama wannan kabarban, dan shi ana yin sallama ake so a yi shi. Aka yi shi kuma sannan sai a yi kabar abin nan azkar da aka saba yi a bayan salolin farilla. Wallahu alam.
A tambayar mu ta 11 ce, shiga ce shari'a ta tsara na kabarbari?
To, siga da shari'a ta tsara daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, an samu ruwaya hadisi tabbatacce, shine Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan siga ce tabbatacce, hadisi ne Hassan, ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kabarbarin da ake yi daban wadda ba wayannan ba, Allahu akbar, Allahu akbar, nasar abda wa anjaza wa'ada wa nasara al-ahzaba wahda, irin wayannan kabarbarin malamai suka ce ba su da asali daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka kabarbarin da aka tabbatar sun inganta daga manzala shine wannan wanda ya fi shahara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan shine siga ingantacciya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai daga murya yana yi haka, mata su daga murya suna yi, kuma kowa zai na wa kansa, namiji na yi, mata na yi, daga fita daga gida har a je masallaci kuma har a dawo, kowa yana wa kansa. Ba wasu suna yi suna gamawa suna fara ba, ba a so ya zama wani nashin alaka da na wani, da kowa yana wa kansa ne kamar talbiya. In an yi sa a baki ya zuɗe, to wannan ba da nufi ba, wannan babu laifi. Wallahu alam.
A tambayar ta 12 shine, malam, ya matsayin canza hanya yake a lokacin zuwa da kuma dawowa daga idi?
Annabi sallallahu alaihi wasallam a sunnar shi shine ya kasance idan zai tafi idi yana tafiya ta hanya daban, ya dawo ta wata hanya daban. Wannan shine sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce me hikimar da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi tafiya sallar idi zai tafi ta hanya daban, ya dawo ta wata hanya daban? Suka ce akwai fa'idoji da yawa cikin haka. Abu na fari suka ce ita karan kanta ƙasar da kake takawa za ta maka shaida a ranar kiyama, yau mai zintu hadithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Da haka ƙasa nan layin zai maka shaida cewa wani ya tafi idi, wannan layin zai maka shaida cewa wani ya da rana kaza wani ya dawo daga idi. Kaga kenan yanzu a ɓangarorin ƙasa da za su maka shaida ranar kiyama sun yawaita. Abu na biyu kuma shi nan ana nuna wani alama babba cikin alamun ɗaukar addinin musulunci, sha'ira ne babba cikin sha'iruddin. Idan mutanen layin nan wadda ba musulmai suna zaune sun ga musulmai sun yi yiwu sun wuce ta nan, za su ce tab, musulmai fa yau da yawa. To sai suka ƙara kuma can sai a ga ta nan layin ga su sun bullo, sai a ce to ba wa'annan ba ne, wannan wasu ne daban. Sannan abu na gaba kuma suka ce yana taimakawa wajen wadda suka gafala da ranan a faɗakar da su, a tunatar da su. Don sahabbai idan suka da idi har sukan shiga ta cikin kasuwanni saboda su faɗakar da wadda suka gafala wajen siya da siyarwa. Da haka in za su tafi idi za su tafi ta cikin kasuwa, har duk wanda ma ya gafala ko ya rafkana ko kana ganin lokaci bai yi ba yana ta hada-hada sai da abu, to wucewa ta cikin kasuwar zai tunatar da shi. Allah ya sa mun gane. To kuma idan aka tashi dawowa kuma dawowar kaga za a canza hanya, zai zama wasu wadda suka gafala da ranar idin an dawo, wannan dawowar da suka ga an yi zuga an taho su ma zai ƙara tunatar da su. Da haka sunna ce mai ƙarfi cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma na daga cikin fa'idoji da malamai suka faɗa wadda yake cikin wannan rana. Wallahu a'lam.
A tambayar ta 13, malam, shi me hukuncin wanda ya manta kabarbari na sallar idi?
To abinda malamai suka faɗa ga mutumin da ya zo sallar idi sai ya manta kabarbari da ake yi banda kabbara harama, amma ya samu kabbara harama, malamai suka ce ko da gangan ya bari ko da rafkanuwa ne bai samu yayi ba, suka ce iya daga inda ya samu iya nan zai ɗaura a kai. Yanzu misali ana yin kabbara bakwai bayan kabbara harama a raka'ar farko, to sai biyar ya wuce sai ya samu uku. To yanzu wannan ukun kawai su zai yi, ba zai biya wa'yancan da suka ƙwace masa ba, ba zai biya ba. Kuma sannan idan ya gama sallah ba zai yi wani qabla salam na ya ragin wani abu a sallah ba, sallar ta yi a haka. Hakan nan ma idan mutum bai same su gaba ɗaya ba, to idan ya tashi in ya zo ya samu limami yana cikin karatu, daga inda ya samu limami kawai daga nan zai jona, ba zai bi limami. Amma idan mutum ya samu abin nan raka'a ɗaya a cikin sallah ta sallar idi sai tashi zai ciko, to kuma wannan an sunnantar masa ya maimaita kabarbari na biyu da ake yi guda shida ɗin nan tare da kabbarar ɗagowa irin yadda idan da limami ya ba haka zai yi. Wallahu alam.
Tambayar ma ta 14 shine, me hukuncin sauraron huɗuba bayan sallar Idi?
To, ita sauraron huɗuba a bayan sallar Idi sunna ce, kuma sannan tana da lada, amma ba wajibi ba ne. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Ibn Majah daga Jabir, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu dai za mu yi huɗuba, da haka wanda ya so ya zauna ya saurara, ya zauna ya saurara, wanda bai so ba kuma ya tafiyarsa. To don nan sai malamai suka ce shi zama a saurari huɗuba a bayan sallar idin ba wajibi ne, ita sallar ce dai wajibi. Da haka idan mutum ya zauna zai samu ladan zama ya saurara, kuma zai karu da abin da limami zai faɗa. Idan mutum kuma ya tafi, to wannan kuma kan shi asarar lada, bai da zunubi. Da haka zama a saurari huɗuban ba wajibi ba ne. Wallahu alam.
A tambayar ta 15 malam, shin a sallar Idi huɗuba ɗaya ake yi ko biyu?
To, sallar Idi abin da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine huɗuba ɗaya ake yi. Galibi ruwayar da aka dogara da ita na yin huɗuba guda biyu hadisi ne mai rauni, shi ma yana cikin Sunan Ibn Majah. Hadisi ne mai rauni ƙwarai da gaske, wasu malamai sun kai shi matsayin munkari. Rawin yana so ya ce sallar Juma'a ne, sai ya ce sallar Idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ya yi huɗuba sai ya zauna, sai ya ƙara tashi ya huɗuba, sai ya jingina abin zuwa ga sallar Idi. To amma malamai suka ce kuskure ne, dan sigar ma ba sigar sallar Idi ba ce, sigar sallar Juma'a. Idan ita sallar Idi ana fara sallah ne kafin a yi huɗuba. Ita kuma Juma'a ana fara huɗuba kamin a yi sallah. Ita kuma Idi ana fara sallah ne kafin a yi huɗuba. To rawin sai ya jirkita abin gaba ɗaya, yana so ya ce sallar Juma'a sai ya ce sallah, idan sigan abin ya zo ne a maganar sallar Juma'a ita ake fara huɗuba. To da haka amma sai ya ce a sallar Idi manzo Allah ya mana huɗuba guda biyu sannan ya mana sallah. To suka ce yana so ya ce sallar Juma'a ne sai ya ce sallar Idi. Da haka abin da ya fi shahara ya tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar Idi shine huɗuba ƙwaya ɗaya. Hujja anan shine suka ce ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya taho masallaci baya nafila kafin sallar Idi, kuma sannan baya nafila a bayan sallar Idi. Akwai da manzo Allah yana zuwa masallaci kawai sallah ya shiga aka yi, ana yin sallah da ya sallama ya tashi ya fara huɗuba. Daga huɗuban nan da ya gama wa maza huɗuba ya wuce wajen mata, wa wa'azahunna wa dhakkarahunna. Manzo Allah ya je musu wa'azi, ya tsoratar da su, ya umarci su da su ba da sadaka. Bilal ya dogara ya dafa hannun Bilal haka, Bilal kuma ya shimfiɗa rigarsa, mata suna jefa musu ma Bilal dan kunnayensu da sarƙoƙinsu. Kaga a cikin wani riwaya da take cikin Sahih Bukhari ba an nuna ga inda manzo Allah ya zauna ba. Kawai an ce ya taho ya yi sallah, da ya sallah yana tashi ya fara kuɗuba, daga ya gama kuɗuba ga maza ya tafi wajen mata ya musu kuɗuba, aka ba da sadaka. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce gida. Da haka kuɗuba ɗaya ake a sallar Idi shine abin da ya tabbata a sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam, wallahu alam.
A tambayar mu ta takwas malam shine, shin wanda ya rasa sallar Idi ya halatta ya biya?
Eh, akwai riwaya da aka samu daga Anas dan Malik. Rasa sallar Idi kala biyu ne. Akwai rasa sallar Idi da mutum ya samu tahiya. Shi wanda idan ya samu tahiya a sallar Idi suka ce zai tashi ne biya sallar irin yadda sallar ta ƙwace masa, kamar yadda kan sallar farilla ta ƙwace mutum. Da haka zai tashi ya kabbara, ya yi kabarbari guda bakwai, ya yi karatu, ya ci gaba da sallolinsa, ya tashi ya ƙara kabbara, ya kabarbari guda shida, ya yi karatunsa yadda ka san ta ƙwace masa da liman haka zai biya ta. A kuma ƙwace wadda sallah za ta wa mutum na bai samu ba kwata-kwata. Aro ga Anas dan Malik akwai ran da sallah ta ƙwace mishi sai ya koma gida ya tara matan shi da yaransa ya musu sallah ta Idi irin yadda ake sallah Idi a farfajiya. Da haka yayi sallah, yayi huɗuba, yayi wa mutanensa huɗuba, da haka yayi sallah didi. Wasu Abdullahi dan Mas'ud yana cewa idan sallah ta ƙwace maka ya halatta ka biya ta raka'a guda huɗu. To amma malamai suka ce magana ce mai duka. Ibn Hazm a cikin Al-Muhalla yana ganin cewa babu hujja da take nuna cewa idan sallah ta ƙwace maka zaka biya da raka'a guda huɗu. Da haka ya halatta ka biya, amma kuma raka'a biyun nan irin yadda ta ƙwace maka haka zaka biya, kamar yadda aka yi Anas dan Malik ya biya raka'a biyu. Wallahu alam.
A tambayar mu ta 17 malam shine hukuncin wanda ya samu liman a tsakiyar kabarbari.
Ita wanda ya samu liman a tsakiyar kabarbari zai daga inda ya samu liman daga nan zai ɗora. Idan ya samu liman a kabbara ta huɗu, kawai hudun nan zai yi. Shi kaga nashi ɗaya ta kabbara harama ce, uku ne kenan kabarbari na sunna. Sannan akwai maganganun malamai game da shin a kowane kabbara za a ɗaga hannu ko ba za a ɗaga hannu ba. Ibn al-Qayyim ya ce abin da ya tabbata daga manzon Allah a cikin Zadul Ma'ad, ya ce abin da ya tabbata daga manzon Allah shine yin kabbara babu ɗaga hannu.
Kawai za ka ɗora hannunka a ƙirji, ilimi ya ce Allahu akbar, ka ce Allahu akbar, ba sai an ɗaga hannu ba. Amma kuma an rawaito daga Abdullahi dan Umar, shi idan yana kabar yana ɗaga hannu. Kuma dukkan malamai sai da cewa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ƙoƙarin bin sunnar manzo Allah sau da kafa, kam da kam, baya kama Abdullahi dan Umar. Suka ce tunda ku aka ga Abdullahi dan Umar yayi, akwai wani abu da ya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya nuna cewa manzon Allah yayi. Saboda ana ce mishi almutamassik bis sunna, kusan ba wanda ya kai shi ƙoƙarin bin sunnar manzon Allah daki daki sau da kafa. To tunda yayi, to Annabi yayi, inda Annabi ya ba, to da ba zai yi ba. Sai suka ce to tunda haka ne, mai ya ga manzon Allah yayi da wannan? Sai malamai suka ce al'amuru wasi. Ibn Baz yana da fatawar cewa idan mutum yayi kar ka zarge shi, idan mutum bai yi ba kar ka zarge shi, kuma shine ikhtiyar na Albani a cikin littafinsa Alhawi min fatawa Sheikhul Albani, wallahu a'lam.
A tambayar mu ta takwas malam shine wanda ya rasa raka'a ɗaya, ya zai iya biya ɗayar?
To wanda ya rasa raka ɗaya sallar Idi, wannan ta biyun da ya samu zai maida ta ta koma ita ce ta farkonsa. Kaga shi amma ta biyu ya samu da liman. Tunda ya samu ta biyu kenan, kaga ya samu mai kabbara guda shida ne a bayan kabbarar ɗaguwa. To yanzu amma wannan zai maida ta koma ita ce raka'arsa ta fari. Da haka idan ya tashi yanzu ba biyan bashi zai yi ba, cikowa zai yi. Sai ya tashi ya yi kabbara bayan kabbarar ɗagowa daga zaman sallama da suka rabu da liman, sai ya ƙaro kabbara guda shida. In aka haɗa da waccan ya zama bakwai. Kaga kenan yayi raka'a shi ta farko da kabbara guda bakwai, raka'a ta biyu ma da kabbara guda bakwai. To ya zama ya cika sallah ya fi da ya zama ya biya sallah. Wannan haka zai ya cika sallah shi ya fi dacewa, wallahu alam.
To malam, tambayar mu ta tara shine hukuncin fara cin hanta na dabbar da mutum ya yanka.
Wannan matsala ta a fara cin wani abu na hanta da ake ta yawan faɗi, Abu Malu Misri ya ce da yawa daga cikin malamai ne suka hassana haka, suke ganin haka abu ne mai kyau, amma ba wai yana da nassi zuwa ga manzon Allah ba ne. Abin da yasa kuma su malamai suke cewa a fara cin hanta ko saifa ko wani abu haka, saboda yana da farkon dahuwa, yana da farkon gasuwa, in gasawa za a yi, in soyawa ne, in ma yana da sauri sama da sauran ɓangarorin jikin dabba din. Dan kaga idan mutum ya tashi a sallar babbar ranar idin babbar sallah, ba zai ci abinci ba har sai ya dawo a idin, kuma ya dawo ma ba abincin shi zai ci ba har sai ya yanka dabbar sa an gyara sannan ya fara ci. To wannan da saurin sarrafawa shi yasa suke cewa to a fara cin shi dan mutum kada ya zama yunwa ta galabaita da shi. Amma ba wai nassi ba ne, kowane ɓangare, ko nama ne ko kayan ciki ne ko maƙogoro ne, kowane ɓangare mutum yake ganin ya fi mara sauƙin dahuwa, ya fi mai sauƙin sarrafuwa, ya fi mai sauƙin samu, idan ya fara cin shi babu laifi, yayi sunna, ba sharɗi ba ne sai ya fara cin abu kaza ya bar abu kaza, wallahu alam.
Na'am. To malam, tambayar mu ta tara shine, tambayar ta 20 kai, shine hukuncin sa yara mata ƙanana a tsakiya a sallar ranar Idi.
Misali Usaimin an masa wannan tambayar, ya ce akwai wajajen da idan aka zo ibada uzuri yana iya sa a samu canjin tsari bisa yadda shari'a ta tsara saboda larura. Kaman a sallar da ake a cikin harami, idan ana aikin hajji zaka samu idan ana cikin ɗawafi kawai aka tare iƙama sallah, sai ga a duk inda kowa yake a nan zai tsaya, sai ga namiji ga mace, ga mace ga namiji, an yi sahu guda kuma ana sallah tare. To wannan irin wannan wajajen an ba da rangwamen haka saboda a larura ce da kuma uzuri ne kawo haka ɗin. To hakan nan ma suka ce a ranar Idi, saboda cunkoson mutane da cikowa, idan aka samu larura irin wannan, to babu wani matsala idan har mutum ya saka yarinya karama mace a tsakaninsa da wani, babu komai, hakan sallar ta yi, saboda larurar da aka samu kai da kuma uzurin da ake ciki shi ya bayi zuwa ga haka ɗin, wallahu alam.
To masu kallon mu, iya mu kenan su ba mu dama kenan za mu kawo muku halin yanzu a gode ta musamman ga malam da ya samu damar shigowa cikin shirin namu. Gode ta musamman ga malam da shafa da kyamara mu ya tabbatar cewa shirin ya isa zuwa gare ku ba tare da tangarɗar na'ura ko kuma tsinkewar wayar lantarki ba. Ni ne shirya shirin Muhammad Dangel ke cewa assalamu alaikum, ai bikin sallah lafiya, ma'assalam.